Disclaimer. The content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization.
Okay. So jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi step by step, yadda za ka yi dora, za ka riƙa yadda za ka yi bypassing, hanyar da za ka bi ka samo key ɗin da za ka yi bypassing ɗin kowane password. So wannan hanyar tana bypassing ɗin OTP. So amma dai me akwai yanda ake yi a ciki, za ku bi in za ku yi ku gano da kanku wannan. So amma zan nuna muku hanyar da za ku ɗauko payload ɗin da yadda za ku iya zuwa ku saita shi. So ya danganta da yadda za ku bi can process ɗin naku. Amma dai in kuka yi lissari, kuka yi lissafi a nan, wannan hanyar tana cracking ɗin, tana hacking ɗin kowane password daga sani. So tana brute forcing, tana cracking ɗin kowane password. So tana kuma brute forcing ɗin kowane password. Sanin kanku ne cewa MySQL ɗin na MySQL, so kun san ma'anarta, tana gano abu nan kenan, database na website, kuma tana gano wasu information ɗin dai masu matuƙar muhimmanci. Okay, so kuma kun san cewa tana da wasu code code. So zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan code ɗin nasu, ku tura su a matsayin payload, so da yadda za ku ɗauko su. Okay, da a cikin wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Okay. Ok, so abinda za mu fara yi a farko shine za mu fara zuwa cikin browser mu kamar haka. Idan muka shiga browser mu, za ka rubuta wannan. So abinda za ka gani a ciki, ok, bari in ɗan wannan ta ɗan yi zafi ni ke na ɗan yi aiki da ita ne. Ok, wannan out, za mu ga akan me yake, force out. Ok, so yanzu abinda za mu fara yi zuwa, za mu fara zuwa mu buɗe browser mu kamar haka. So za mu buɗe Firefox ne. Za mu yi amfani da Firefox wurin buɗe wannan ɗin. Ok, buɗe, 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 buɗe. Ok, so ga nan ta buɗe mana a wannan ɗin, ya take da suna, Firefox. So abinda za mu yi a Firefox ɗin nan, za ka rubuta MySQL injection payload. Kun gane? Payload text. Abinda za ka rubuta kenan, ba wani abu ba mai nisa. So maybe kun gani gashi nan ya rubuta payload text. So da kayi haka kai searching ɗin, zaka danna clicking. Da kai clicking zai kawo ka guri kamar haka. Okay, so bayan ya kawo ka guri kamar haka, zaka shiga a na farkon inda ya rubuta all authenticator kenan, wannan auto ɗin kenan. So bypassing kenan. So wannan payload ne wanda yake bypassing ɗin OTP da ba yadda ba ku tunani. Wannan hanyar da kuka sani hanya ce tana process sosai sosai. Okay, so kun ga yadda suke, kun ga duk ga payload ɗin nan na abubuwan, kun gani duk ga su nan. So wannan da kuke gani payload ne mai zaman kanshi, kun gani yana. So abinda zamu fara yi a nan ciki, kun ga dai ga yanan gaba ɗaya sun bamu shi, kun ga duka ga yana. So abinda zamu yi yanzu, zamu yi ƙoƙarin da zamu bi mu copy ɗin shi. Okay, so za ka iya copy ɗin shi yanzu a ciki, amma dai yanzu nan ba copy suka fara shi akai ba, ba su nuna wurin copy ɗin ba. So amma hanyar da za ka bi kai copy ɗin shi, za mu ga za ka zo kan center shi haka, sai kai gaba ɗaya ka tafi. Okay, in ka so za ka iya danna control, menene ma, control S ne ko control A ne ma? Okay, so ga nan muna ta abu na ina kwara 200 da nawa ne ma, a ba su suke 200 ba, 200 ne in gada kamar. Okay, so kamar yadda suke haka, za ka danna copy. Bayan mun copy su kamar haka, za ku ga mun copy su yanzu, sai mu dawo haka. Idan muka dawo haka, za mu shiga cikin terminal ɗin tamu. Okay, Mu fara shiga cikin folder da za mu aje su. Ina yake? So bari mu buɗe muku Burp Suite da farko dai ku gani wannan Burp Suite, domin ku ga wurin da ake saka payload ɗin. Kai, Burp Suite tana aiki sosai yadda ba ku tunani. Wasu na raina ta, suna ganin cewa kamar ƙananun bypassing take na OTP. So wannan Burp Suite ɗin da kuke gani, akwai abin da dama dai ba ku taɓa samun shi ba sai an nuna muku shi a ciki. So wannan hanyar da kuke gani tana working sosai da sosai wurin tana cracking ɗin kowane password. Duk wani password da ka sani za ta iya amfani da shi ta yi cracking ɗin shi. So wannan SQL injection kenan, a code ɗin shi kenan, wannan code ɗin na SQL, MySQL. Okay, so yanzu ga Burp Suite ɗin mu nan mun buɗe directly. Okay, bari ta buɗe, bari ta buɗe mana ya nuna muku wani abu. Okay, so ga dai tana buɗewa. Bari yanzu mu je ku ga wanda ake saving ɗin abu na ɗin kenan, a yanda ake ainihin saving ɗin wannan ɗin. Okay, so yanzu bari mu shiga cikin home ɗinmu, /home. Idan muka shiga home, ba zan fita terminal bane, gwanda mu direct nan guraren saboda abun nan ɗin na gaji da yawa ne. So da mun shiga password ɗin nan, muka shiga password ga nan. Ok, ko Burp Suite ta buɗe mana, bari mu ga can. Ok, ta. Ok, so za ku ga wasu ma SQL payload na. To ba su kaɗai ba ne ba, wayannan da kuke gani can wasu ne daban ma. A wannan zan nuna maka yadda za ka yi ne wannan all in one. So za mu shiga haka, za mu buɗe terminal. Da mun buɗe terminal, kun ga idan muka danna ls, kun ga babu komi a ciki ko? So abin da za mu yi yanzu, abin da za ka yi shine za ka rubuta nano kawai. So nano, kun san me ma'anar nano? Wani guri ne inda yake baka dama da za ka yi saving ɗin abu. So wanda a nan guraren inda za mu bi za su ɗan riƙa ba mu matsala, babu inda za su ce inda za ka yi creating ɗin wani abun nan. So amma dai da sun kawo ka nan guraren, za ka yi pasting ɗin shi gaba ɗaya. Ok, so kun gani ga pasting ɗin shi nan, kun ga haka. So abin da za mu fara yanzu, Control S za ka yi, Control S. Yawwa, za su ce maka ka rubuta mai suna, sai ka rubuta, na gani, payload. Ok, payload, enter. Ok, so ta gama rubuta mun shi, yanzu sai in danna cancel. Yanzu inda zan shiga, bari ku gani, za su nuna ma asalin payload ɗin nawa, duk wasu abu na ɗin nawa. Kun gani, ga nan ta kwafo min su. Kun gani, duk gasu nan sun to akan saiti, akan tsari. So nan guraren za ka iya ƙirƙirar naka, sannan za ka iya zuwa ka rage wasu daga ciki. So da kuma kamar irin waɗannan haka, za ka iya zuwa ka cire su. So irin su waɗannan ga nan, za ka zo ka saita su kawai daga nan guraren zuwa dai abin da yake a abin nan. So duk za ka iya zuwa ka cire su duk inda ka ga irin wannan, saboda waɗannan su ne payload ɗin na OTP bypassing ɗin. So wannan da kuke gani, hanyar nan mahaukacin working take aikin. Wannan shine step 2 kenan na bypassing ɗin OTP wanda za mu yi muku, wanda muka yi muku hanyoyin da ake bi a bypassing ɗin OTP. So wannan hanyar da kuke gani, ok, tana hacking ɗin password, kowane irin password ne tana cracking ɗin shi. Payload ɗin ya danganta da wani zaka buɗe a ciki, zaka ɗauko ɗin password code ɗin. Ok, yanzu ga nan wannan ta buɗe mana Burp Suite kamar haka. Bari mu sauko da wannan ƙasa. Ok, so yanzu idan muka je, za ku ga sun ce mana intercept ɗinmu ya buɗe. So can da za mu yi intercept ɗin website ɗinmu haka, misali intercept, sai mu zo nan guraren. Na yi bidiyon yadda ake saita wannan gurin, sai mu je mu bashi kan Burp Suite. Ok, wanda da na gama sai in danna refresh. So idan na yi refreshing, za ku ga cewa ta yi intercepting ɗin wani abu. Wani ga yanan wannan abu na ɗinsu kenan. So yanzu a nan guraren ya zan yi wajen tura payload ɗin? Mafi sauƙi ce a nan ciki. Misali yanzu can da a ce login page ne, akwai inda zan nuna muku yadda ake yi directly abin cikin few moment. Za mu je abu na ɗin, za mu yi tura abin ne a Rupita. Idan muka zo Rupita, za mu Rupita. Kai, ko da ke ba hannu ku zan ba gaba ɗaya. So abin da za mu yi dai a nan ciki shine, bari dai mu zo kan abu na ɗin namu. Yawa, kun ga payload ɗinmu. So ga payload ɗinmu na wurin da za mu yi creating ɗin payload. So abin da za mu yi a nan ciki, idan yana nuna error, akwai inda za ka bi a nan ciki ka kwafo error ɗin, ka yi adding ɗin shi a nan.
Nan kuma ka rubuta payload list ɗin. Kai, ba nuna muku zan ba. Yawwa, shine. Yanzu abin da za mu yi reloading din payload din namu. Okay, so kun ga ga nan sun kawo mu folder direct. In ka lura, za ku ga daga home slash za su ga mu slash abbalo 1 slash password list payload MySQL payload. So cikin muke, kun gani. Ya mu shiga all in one ɗin nan, kun ga payload ɗin nan. So inda za mu yi pasting din shi, za ku ga nan ya zo completely, ya zo gashi nan. To abin da zan yi nan yanzu, da a ce da website din da zan yi brute forcing a cikin shi. So wannan brute forcing din mai payload ne, yana da matuƙar haɗari. Ba wai word list bane ba, ku fahimta, ba word list bane ba, irin su rockyou da txt da irin su dai wasu list dai haka. So wannan da su irin su OWASP yama dai. Kai, na shafa, wallahi na ɗau zafi ni ma kaina yau. Wallahi wallahi na ɗau zafi sosai. To ga wannan da hanyoyi ne a nan ciki, akwai yanda za ka yi kai wannan ɗin. So payload ɗin, yanda ake bypassing ɗin, dole sai ka yi, akwai hanyar da ake bi wanda sai an yi decoding ɗin abin nan ɗin wasu code zuwa ka yi encoding, ka yi decoding ɗin su to ba HTML ba, base 64 ɗin nan. So wannan yanda ake yi kenan. Amma yanzu ba nuna muku zan ba wannan. Wannan na nuna muku yanda ake ɗauko a payload ne gaba ɗaya directly ka je ka yi bypassing da shi. So wannan bypassing ɗin yana working sosai kuma duk wani website da ka sani. So wannan abin da kuke gani, yawanci yanzu haka suna amfani da shi wurin hacking ɗin wasu abubuwa da dama, anonymous, wa'inda ya kasance ana abun nan da su, suna da kamar sun sami bayanan ka, ba su da login details ɗinka. So za su iya amfani ta wannan hanyar duk su yi abin da suke so a ciki. Ok, so wannan haka yake kenan. Inda za mu zo yanzu, ga payload MySQL injection. So wannan bari ku gani inda za mu yi amfani da wannan. Bari mu gani, akwai wanda za ku ga sun yi listing ɗin shi. So ok, ashe akan Burp Suite take. Oh, ok, an san da aka yi cancan za ta yi intercept duwa abubuwa. Ok, yawa. Ok, so wannan hanyar da kuke gani hanya ce mai haɗari sosai. Kun gani nan ma ga su nan, ga su nan. So kun gani ga nan generatic error basis payload, kun ga ga nan shi ma naya. So nan kuma kun gani generic time basic SQL injection payload. So wannan ma akwai inda ake using da shi. Bari mu ga ina inda ake using da shi wurin wannan. Kun ga union select. Ah, kai, ya wannan gare ta. Hai, wannan na biyun ma na gashi bala'i yawa, zai bala'i. So kun gan shi ne shi kuma SQL injection auto oh, kai, ya ma amma manta wallahi, bypassing payload. So wannan hanyar da kuke gani duk da su ake bi a wannan. Yawwa, kun ganta nan, WhatsApp take, na manta sunanta, shi yasa da ita ce zan waɗi na wannan OTG menene. Kai, wallahi na gaji kai. So duka duka anan za mu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. A ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar da cewa lallai kuna tare da mu. Okay, so mun gode.